Sunana Muhammad Usman Muhammad. Fara rayuwata a birnin Makka, garin Saudiya kenan, a nan iyayena suka haife ni. Kuma na taso a ƙarƙashin iyaye masu kulawa gaskiya. Saboda haka zan ce ma farkon karatuna ko farkon haddata ta Alkur'ani, izin amma ga baki ɗayansa, a wajen mahaifiyata na tashi na yi shi. Wannan kenan. Daga baya kuma aka ɗora ni wajen waɗansu malamai, na koyi Alkur'ani a wajensu su ma, kamar wanda ba zan manta sunansa ba, Allah ya ji kansa da rahama, Muhammad Salih. Shi ma malami ne Bahaushe wanda muka kasance muka yi karatu a ƙarƙashinsa har Suratul Araf, daga Nasi ina tunanin har Suratul Araf. Da haka muka tashi. Bayan haka kuma Allah ya kaddara zuwa na Najeriya nan wajen, bayan na gama sakandare kenan a can Saudiya, firamare da sakandare, na ƙara nan wajen kuma shi ma aka ɗoro akan wannan tafarki na Alkur'ani mai girma. Cikin mutanen kuma da suka bani gudunmuwa ta Alkur'ani mai girma akwai Malam Abdullahi Al'amin Takai a nan kenan, har zuwa digiri ina na farko da na yi a jami'a ta King Faisal University, Jami'atul Malik Faisal kenan ta birnin Chadi. Shi dama ai haka komai ike na rayuwa, dole sai akwai kalubalensa. Saboda haka a taƙaice wuya da na samu ko ƙalubale da zan ce na same shi a cikin Alkur'ani, neman Alkur'ani, na kasance akwai wani malami na a Chadi kenan da na yi karatu digiri ina, na kasance ina bashi ƙira'a ta Asim gabaki ɗayanta, ɓangaren Shu'ba da Khalaf, ai da Hafs. Saboda haka na kasance ina tafiya ta kilomita 6 a ƙafa domin in je in bashi wannan haddar. Ba zan manta ba, akwai wata rana da na je ni wajensa da azahar ko kafin azahar, ga rana ta kwalle, ya ce min ba zai samu damar karɓar wannan hadda ba, ko ba zai samu damar jin wannan karatu ba. Saboda haka a haka a wannan ranar na dawo, na koma gari a ƙafa ina tafiya tsawon wannan kilometers masu nisa. Zan iya cewa misali akwai waɗansu surori da suke ɗan bani wahala haka, kamar Suratul Araf, kamar ito ya ita zan iya tuna yanzu. Na zauna wajen waɗansu malamai lokacin da nake karatu, nake ta shawartar su, nake ce musu me mafita, ba wani lakani, ba wani dan wani abu da za a samu na taimako akan wannan haddar. Kamar Malam Sadi nan wajen, ba zan manta ba, yake ce min ai ba wani abu da zan baka sama da abin da kake yi. Ya nuna min cewa wannan dukufa da nake yi, nake ta yawan maimaitawa, shine zai zanyo min mafita, shine zai zanyo min zamar da wannan karatu a kwakwalwata. Tabbas Qur'ani dukkaninsa abin shauki ne. Kowanne waje in ka karanta sai ka ji ba ya shi a daɗi. Amma mafi yawan waje da nake yawan karantawa ko a karatu ne haka, bai wuce kamar ayoyin Suratu Hud ba da suke yawan magana akan annabawa. Samu ci gaba a idon mutane da girmamawa da irin duk wannan kuma albarkacin Alkur'ani ne. Muna fatan Allah ya sa karɓaɓɓe muke ƙari akan wannan irin limanci. Gashi kuma cikin kaddara ta Allah su maɗaukakin sarki ya sanya in zamanto na'ibi na masallacin Imamu Malik nan Takai. Kuma duk wannan ba abin da zan ce illa albarkacin Alkur'ani mai girma. Na yi musabaka da dama. Akwai lokacin da na yi musabaka na zo Tangimi a nan local government Takai, na zo na ɗaya. Akwai lokacin da na yi 60 da tafsiri, shi ma local government na zo na ɗaya. Akwai kuma wannan da muka yi ta ƙarshe, shi ma a zone na zo na uku, 60 da tafsiri. Saboda haka ba zan ce akwai kira'ar da za ta ɗan wuce ni ba.
Qira'atul ashara as-sughra. Yawa, wannan kenan. Na Shatibiya da Durra. Na ɗan adam dama ba za su yi wannan ba, ba za su gamu ba a wannan lokaci takaitacce. Sai dai akwai burika da dama, kamar na zamanto karɓaɓɓe a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala na abin da nake na Alkur'ani, in zamanto babban ƙari'i na Alkur'ani mai girma. Wannan kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق.